أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a a 7 ga watan 3, watan Rabi'ul Awwal kenan, hijira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan 9, Septamba kenan, miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wanda littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayatid Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Yayin da muke babi na 15 a cikin jerin gwanon babubuka wanda malam mai wanda littafi ya kawo, babubuka guda 20, mun je fasali na ɗaya, mun shiga bayan fasali na ɗaya wanda ke magana game da raya ƙasa. Mutum ya samu ƙasa wadda ba ta kowa ba, ta Allah ce, daji ya ɗibe daji ya raya shi. Mun ji hukunce-hukunce na mallakar wannan wurin. Mun ji hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo akan cewa wanda ya raya ƙasa shine fi cincinta da ita fiye da wani. A babi na biyu ko fasali na biyu a ƙarƙashin wannan babi mun ji maganar abin nan ruwa. Idan mutum ya fitar da ruwa da amfani da ruwa, waye yake da mallaka wannan ruwan? Muka ji wannan ruwan ya kasu gida uku.
Usman ya bar nashi kaso ranar shi fi sabilillah, dama don haka sai ta. To kafin mu kai can, sai koma wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi Sayyidina Usman ya ce, ya Rasulullah, na ji labarin ka ce wannan zai ba da wannan a fanshi wannan rijiya da wata rijiya aljanna, ma'ana ya ta zamo sakamakon shigar shi aljanna. Ya ƙi, ya ce, ya Rasulullah, kana iya juyar da wannan cinikin ta kaina? Ya ce of course. Annabi ya ce sosai kuwa. Ya ce, ya Rasulullah, ina maka bushara na siyi wannan rijiya. Kun gane? Idan muka koma maganar yadda suka raba da Bayahudi, sai zama mutane ranar da take ta ranar Sayyidina Usman sai su ɗibi ruwansu na wannan ranar da kuma ruwan da zai ishe su gobe. Don haka abin nan idan gobe ta zo lokacin Bayahudi yana son ya sai da ruwa, ba wanda ke zuwa don kowa already yana da reserve. Sai wanda ya ce kai, waton ya rusa kanshi da kanshi. Wannan ya nuna mai shi ne zama ɗan kasuwa. Dama Sayyidina Usman ɗan kasuwa ne in ba ku manta ba, da shi da Abdurrahman ibn Auf. Sai ya kira Sayyidina Usman ya ce zo ka siye sauran. Nawa za ka saida min? Kaga wancan da aka yi dirhami 12,000 aka yi. Amma yanzu tunda shi ke son ya saida, tunda bai amfana, ai kun ga ba komawa za a yi a ce 12,000 ba. Yanzu sai ma Sayyidina Usman ya ja mashi. A ƙarshe dai ciniki ya faɗa a dirhami 8,000. Dirhami nawa kenan? 20. Yanzu nawa dirhami yake? Jama'a? Eh? Kuna ai buga muna ba dinari ba, dirhami. To wannan rijiyar har yanzu jama'a tana nan a ƙarƙashin Ministry of Religious Affairs na abin nan gwamnatin Saudiya. Kuma duk wanda ya ɗebi ruwa a wannan rijiyar, Sayyidina Usman yana da kamisho. Man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Kada ku manta Sayyidina Usman yana da account fa wanda har yanzu yana ne yana tafiya a banko Rajihi. Allahu akbar. Sayyidina Usman. Man dhalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu adhafan kaseera. Wannan shine Sayyidina Usman kenan. Don haka da aka sai wannan rijiya, Sayyidina Usman bai zo ya kama alfahari cewa tamu ce ba. Jikokin Sayyidina Usman da 'ya'yan shi ba su kama cewa tamu ce ta dangi ba, ba ku sha abin nan. Ya yi fi sabilillah. Kuma da yake yana da kyakkyawan niyya, Allah ya ja kwanan wannan rijiyar, an ce kamar kilomita abin nan 6 ko 7 zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana nan abin nan arewa maso yammacin Madina, kuma maso yammacin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kusa ga Masjidu Qiblatain. Nan wannan rijiya take, Bi'ir Usman ko Bi'ir Ruma. Shi ne duk yadda ka yi aiki ka roƙi Allah ya karɓa maka. Kada ka yi riya, kada ka yi domin a ce ka yi don Allah, sai Allah ya sa ma abin nan albarka, komi zaman shi kaɗan. Yanzu dai ku duba, ko da mutum ɗaya ɗaya ke shan ruwa tun lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu, wace irin lada ce Sayyidina Usman zai kai gare zai samu? Dan shi ne mutane malamai musamman Larabawan da kake gani aiki na alkhairi sai su aiko da miliyoyin kuɗi a zuwa aiki na alkhairi, a gina masallatai, a gina rijiya a ƙauyuka da birane ma. Amma mu ina masu kuɗinmu suke? Ina masu kuɗinmu suke? Larabawan sun fi ku kuɗi ne? Har yanzu ni yana yawan in kuskure, ni ban yadda da cewa Larabawa ba individual dai ba 'ya'yan sarauta ba sun fi mutanen mu kuɗi. Gaskiya ban yadda da wannan ba. Ina nufin ba wai baƙaƙen mutane a ga 'yan Najeriya particular, ban yadda da wannan ba. Su abin da suke da shi da shi suke abin nan.
Wanda yake da jarin miliyan 100 yana iya aiki na alkhairi, sai ka ɗauka yana da biliyan 100. Su haka suke. Ba mu ji abin da Arrajihi ya yi ba, wanda yana cikin masu kuɗin duniya, wanda shi ne fara assasa banki na musulunci a ƙasar Saudiya, ya raba dukiyar shi biyu, ya ba da rabi, ya bar ma iyalan shi rabi, rabi ya ba da ita fi sabilillah. Wa ke iya yin wannan? Kun ji masu neman aljanna. Don haka jama'a, aiki na alkhairi yana nan kwance, ba sai an je ko ina ba. Yanzu daga nan inda nake wannan magana ɗin, babu kilomita 10 zuwa 15 inda mutane suke suna buƙatar ruwa wanda zai gina musu rijiya, suna cikin hali na ƙoƙaƙa. Yanzu a nan Afo, in ka wuce Afo Mechanic, akwai mutane na nan suna buƙatar rijiya, suna cikin tsananin wahala, da musulmai su da wanda ba musulmi ba. Wannan kiristocin suna amfani da wannan dama, suna shiga suna gina musu rijiya, suna tona musu rijiya, suna abin nan, suna combating ɗinsu. Don mahi yawansu wasu su ba su ma da addini, ba su musulunci, ba su Christianity, amma duk wanda ya musu shine nasu. A nan ƙauyukan nan na Afo, a nan cikin Abuja, ba da nisa ba, bai kai kilomita 20 ba. Ina? To kun ji abin da Sayyidina Usman ya yi. To wannan magana ta Bi'ir Ruma, wannan misalin da ya kawo ya nuna mana idan mutum ya gina rijiya, da shi da wanda ya gina ko kuma wani aiki na alkhairi, duka za su iya tarayya inda don Allah yi. Mala ya ce nan wa yashtariku fi ma'iha idza tasa'a shurbal hayawan wa saqai zar'i, fa in dhaqa ma'uha anhuma kana shurbul hayawani aula bihi min az-zar'i, wa yashtariku fiha al-adamiyuna wal baha'im, fa in dhaqa anhuma kana al-adamiyuna bima'iha ahaqqu min al-baha'im. Don haka shi wanda ya gina ta fi sabilillah, kamar da an ka ce yadda kowa zai sa gugashi ya ɗiba, shi ma haka zai sa gugashi ya ɗiba. Idan aka ya zama ruwan yana isa a shayar da dabbobi, a shayar da abin nan shuka, duka sai a yi amfani da shi. Amma mu sani cewa wanda yake da priority, kamar da malai ambata nan, shine mutane. Shin wannan rijiyar da aka tona aka gina duka za ta ishi mutanen ƙauyen nan? Eh, za ta isha. Idan ta isa, abin da ya yi saura sai maganar dabbobi. Idan mutane za su sha, abin ya yi saura, dabbobi kuma su sha, kuma still dai ruwanta zai isa, sannan a yi magana shuka. Amma in ba haka ba, mala ya ce wanda yake da first priority shine mutane. Daga mutane sai me? Dabbobi. Daga dabbobi sai me? Shuka. Kun gani? Ashe a musulunci ba nan ba kawai ana kula da abin da ake ce ma fiqhul aulawiyat, sanin priority. A ko'ina musulunci yana kula da wannan. Musulunci yana da priority akan komi. Dan shi ne ko abubuwan da musulunci ya zo da kiyayewa waɗannan guda shida, addini shi yake da daraja ta farko, sai rayuwar ɗan adam. Kuna ji ko? Sai mutuncin ɗan adam, sai dukiyar ɗan adam. Don haka ana rayuwar mutum za ta iya salwanta domin a tsare addini, saboda addini shi yake da first priority kafin dukiya. Ko nan da Allah ce jahidu bi amwalikum wa anfusikum, aka fara da dukiya, malamai suka ce saboda ga ɗabi'a ta ɗan adam yana da ruwa, sai aka fara mashi da dukiya kafin rayuwa. Ba wai dan dukiya ta fi rayuwa muhimmanci ba. Don haka a ko'ina za ka ga musulunci yana kula da priority. Yanzu idan mace ta zo tana da ciki, Aka tabbatar da cewa wannan cikin idan aka bari har ya kai ga haihuwa, ta haifi wannan yaron, ta haifi wannan cikin, to rayuwarta tana iya salwanta. To nan abin da shi wannan cikin an busa mashi rayuwa, kuma rayuwa ba ta yi wata rayuwa ba. Kun gane? Amma a nan duk da haka za a duba wane ne ya fi priority. Ita dai ana da tabbacin rayuwarta, amma shi wanda duk da cewa yana da rayuwa babu tabbacin rayuwar shi, saboda yanzu ya fi zama cikin hatsari fiye da ita. To don haka a nan sai a ba rayuwarta muhimmanci, priority, he da rayuwar shi shi abin nan. Kun gane ko jama'a ko? Haka duka wajen ceton rayuwa, idan dukiya za ta salwanta amma mutane su rayu, to za a dukiyar nan ta salwanta, a salwantar da ita domin rayuwar mutane ta tsira. To nan shine mala yake magana priority na idan yau aka samu rijiya za ta ishe mutane da dabbobi da amfanin gona, sai mutane su fara sha, su yi amfanin nasu. Bayan haka sai a koma ga dabbobi, bayan haka sai shuka. Amma in guda ba zai samu ba, to mu sani in wani ba zai samu, to mutane suke da muhimmanci, sannan dabbobi suke bi. Mun fahimci wannan? Kuma nan mala ya ce da wanda ya gina ta da saura duka haka suke. Shi wanda ya gina rijiyar nan bai cewa to ni ni gina rijiyar nan, don haka sai dabbobi na sai na wadatu a gidana, dabbobi na sun sha, sannan na zuba mu duk abin da ya saura sannan in baku. A'a, da shi da su duka za su shiga cikin wannan jerin gwano na priority. Mun fahimci wannan? To mun je circumstances na ɗaya, hali na ɗaya, yanayi na ɗaya wanda shi mutum ya gina rijiya saboda Allah. Mun ji hukuncin shi. Sai na biyu, Mala ya ce wal hala thaniya, hali na biyu shine an ya hatafiraha lirtifaqihi bima'iha kalbadiya idan taja'u ardan wa hafaru fiha bi'ra lishurbihim wa shurbi mawashihim kanu ahaqqa bima'iha ma aqamu alaiha fi nuj'atihim wa alaihim badlul fadli min ma'iha lisharibina duna ghairihim. Yace sai hali na biyu shine mutane ne za su taru su gina rijiya ba fi sabilillahi ba, amma saboda amfanin kansu. Mutanen unguwa ne ko mutanen gari ne, haɗa kuɗi za su yi ko ya dai za su yi, amma sun yi wannan rijiya ba don kowa ba sai mazauna wannan unguwar ko mazauna wannan garin. Mala ya ce to a nan ita wannan rijiyar wanda suke da priority na farko su ne mutanen nan da suka gina ta don buƙatar kansu. Don haka a nan muna fahimta kenan idan kai ka gina rijiya a gidanka ba fi sabilillahi kai ba, don buƙatar gidanka, ba wanda zai zo ya ce dole dole sai ka bashi ruwan nan. Kai kake da amfani a yi kusha, a yi wanke-wanke, a dafa maka abinci, a yi duk buƙatar gida, don wannan ka gina ta don kanka. Haka ma ta gari. Kuma suna iya hana mutane wanda ba su da ita. Mun gane ko? To amma mala ce fa'izar ta halu anha, idan ƙila ya da zango ne suka yi, suka zo suka yi rijiya, sai suka tafi suka bar rijiyar, kuma ba su yi ƙeta ba irin yadda wasu suke yi, in sun ka tashi sai su wai tunda sun wahala wajen yi ta bari su abin nan su rusa ta. Fa'izar ta halu anha, idan suka tafi suka bar wannan rijiya, saratil bi'ru sabila, nan kan ta zamo ta sabil fi sabilillah. Kun gane? Ba wani wanda zai dawo ya ce kuma tashi ce, a'a yanzu ta koma fi sabilillah.
Fatakunu khasatul ibtida'i wa amatul intihai, sai ta zamo a farkon ta gashi fi sabilillah, ta amfanin buƙata ce, kun gane ko, individually, yanzu kuma ta zamo ta public. Don haka ba wani wanda yake da iko he da wani akanta. Don haka al'amari yake na fi sabilillah, kun gane? In an ka ce abu na fi sabilillah, ba wani wanda yake da yanci fiye da wani, ko da ko wanda ya ba da fi sabilillah ɗin nan ne. Sai dai in fi sabilillah ɗin nan an yi restricting din shi. Kamar yanzu mutum ya zo ya ce ga abinci ya kawo fi sabilillahi, amma duk wanda albashin shi ya wuce 100,000 ban da shi. Kun gane? Nan ba an sa restriction ba? Malami kan ce halal. Yanzu ina gan ko wanda albashin shi ya wuce 100,000 ko shi talaka ne a wannan yanayin da ake ciki. Amma dai ya ce duk wanda albashin shi ya wuce 100,000 ban da shi, to nan kai waɗanda suke less than 100,000 sun fi ka cincinta ga wannan abincin da aka kawo saboda kai baka ciki. Kun gane? To nan ya ce ta zamo fi sabilillahi. To yanzu in situation whereby suka sake dawowa ya da zango, fa in adu, in suka dawo ilaiha zuwa ga wannan rijiya, ba da lirtihal, bayan sun yi aggai sun bar wurin, ƙila cirani suke yi, fa ba'da irtihali anha kanu hum wa ghayruhum sawa'un fiha, da su da wasu su duk ɗaya yanzu. Ta yi converting ta zan fi sabila, don haka yanzu sai su yi joining. Duk yadda ya kaya a yi amfani da ita, su ma su yi amfani da ita. Ba su cewa sai sun gama amfani sannan duk mai zuwa ya zo ya sha. Ba za su ce sai sun gama da buƙatar kansu da dabbobinsu da shuka su ba sannan wasu zai zo. A'a, za a ɗauki mi za a kula da shi nan. Shin mutanen da suke within the vicinity ɗin sun amfana? Eh, to yanzu next step shine mai dabbobi. Dabbobin da ku da kuka gina da waɗanda kuka dawo kuka samu sun ƙoshi, to yanzu sai a yi magana shuka. Saboda me? Saboda yanzu ba taku bace, yanzu ta zamo fi sabilillah. Da su da wasu da suka samu a wurin duka ɗaya yanzu. Wa yakunu sabiqu ilaiha ahaqqu biha, sai ya zama wanda ya riga, duk wanda ya dawo, wanda in ne fi cincinta. Baka cewa to ai tunda tamu ce dole sai mun gama. A'a, akwai abin da ake cewa first come first serve. Don haka duk wanda ya zo ya yi amfani, in an ka bi layi, baka cewa mu ke da ita don haka sai a first come first serve za basis za a yi amfani da shi. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. To yanzu mun ji yanayi na biyu ko? Yanayi na ɗaya fi sabilillah. Yanayi na biyu, mutane su gina rijiya saboda amfanin kansu. Wannan su suka fi kowa cancanta. In suka tafi suka bar wuri suka dawo, yanzu ta zama fi sabilillah. Mun ji wannan. Sai ta uku. Wal hala thalitha, hali na uku, an yahtafira hali nafsihi milkan, fama lam yablugh al hafru ila istinbadi ma'iha lam yastaqirra milkuhu alaiha. Nan mala ya ce hali na uku shine ya gina ta ga kanshi. Mun gane, shi kaɗai amfanin kanshi, irin ta gida kenan. Yanzu ba ta unguwa ba ko ta ƙauye, wannan individually a cikin gidan shi gina ta. Kun gane bambancin ta biyu da ta uku? Ta biyu ta jama'a ce, haka ne? Ta ɗai fi sabilillah, ta biyu ta jama'a ce. Kun gane? Amma waɗanne irin jama'a? 'Yan cirani, 'yan me ake cewa masu yada zango. In suka bata ta zan fi sabilillah ko? To yanzu ta uku ba fi sabilillah ya yi ta ba, ba ta cirani ce ba, cikin gidan shi ko cikin gonar shi gina ta ko wani wuri. To nan malam ya ce inda ake considering ɗin ta zama tashi, kuma wannan duka vicinity ɗin nashi ne, shi yake da ikon shi, shine ya gina ta har ya kai ga ruwa. Amma in bai kai ga ruwa ba har yanzu fa, wani a kaddara wani ya zo bai kai da ruwa ba, ya gaji ya tafi ya bata, aka samu wani abin nan kangararre ya yi ta bugun dutse har ya kai ga ruwa, to kaga ta wannan ce.
Wanda ya kai ga ruwan. Ya ce wa iza stanbada ma'aha istaqarra milkan bi kamalil ihya'i illa an yahtaja ila tayyin fa yakunu tayyuha min kamalil ihya'i wa istiqrarul milki thumma yasiru malikan laha wa li harimiha. Yace to yana kai ga ruwa, yanzu rijiyan nan ana considering din ta zama tashi. Sai fa kuma akwai ƙarin bayani. Yace ƙarin bayani shine in ga al'ada duk wanda ya gina rijiya sai ya ɗaure ta. Kun san ɗauri ko? Haka ake cewa, haka kuke cewa malam? Eh, ɗaure rijiya. A sa duwatsu ne ko abin nan a zagaye a abin nan a amintar da ita. To ko shi ana considering yana cikin cikan mulki na mutum ya samu possession. Amma kun san kamar da muka sha faɗa, shi samun a mulka abu, ka mulki abu ya ana mai da shi ga al'ada ko ɗabi'a wannan garin ko ɗabi'a shi abin nan da zaka mulka. Nan sai a koma ma abin da ake ce ma urf, al'ada, custom. In ga al'adar mutanen garin, in kai rijiya ko baka ɗaure ta ba, ana considering taka ce, to ba za a sa ɗaura rijiya ba. Amma in ga al'ada sai ka yi wannan gini ka ɗaure ta, shine ake considering taka ce, to wannan har yanzu bata zama taka ba sai lokacin da ka cika abin nan da ake kula da shi al'ada, shine ɗaure ta. Kun gane? Urfi yana da matuƙar amfani. Mun sha faɗa, urfi yana playing a vital role game da fassara wasu abubuwa wanda shari'a bata zo ta fassara su ƙarara ba. Kuma shi wannan possession jama'a, komi yanzu idan ka sayi abu, in ka yi hiyaza, abin da ake ce ma possession. Yanzu idan ka karɓi abu, ka sayi abu, baka samu possession nashi ba, hasara, inda ake gano hasara shine shin ka samu possession ko baka samu possession ba. Amma kuma shi wannan possession ɗin ana considering ɗin shi ga al'adar mutanen garin da kuma al'adar shi wannan abin da ka saya. Me possession? Me ake considering ɗin possession? Ya zama ka same shi ya zamo yana hannunka. Misali, gida, ka sayi gida hannun mutum, ka biya kuɗi, sai gidan nan aka zo wani bala'i ya faɗa ma wannan gidan. Ko ka biya gida ko baka biya ba, in dai aka yi ciniki ya faɗi, ka biya ko baka biya ba, to sai aka samu wata ja'ifa, kila ja'ifa iska ya zo ya kware gaba ɗaya rufin gidan, ko aka yi gobara ko wani bala'i ne, ko aka shiga aka yi sata, hasara gawa take. Yanzu za a duba shin da ka karɓi gidan nan ga al'ada ka samu possession na gidan ko baka samu ba. In ka samu possession na gidan, hasara tana a hannunka. In har yanzu baka da possession na gidan, jama'a me za mu ce possession? Ina ta magana possession, ban son kalmar nan da nake ta faɗa. Mallaka ko ta yi? To mu ta yi mallaka. Kun gane dai abin da ka ko? To ownership din, mala ya ce ownership shi ne dai mallaka ko? To shi ke, ai ban son turancin ne. Gane ko? Kalma, to mu ɗauki mallaka ɗin. Ga al'adar gida a yanzu idan mutum ya saida maka gida ya ce to amma fa ka jira wata 6 'yan haya su gama abin nan sai ka fita. Kun gane? To yanzu idan ja'ifa ta faɗi a gidan nan tana akan wa? Wanda ya saye ko wanda ya saida? Eh? Wanda ya saida. Saboda mi? Saboda kai har yanzu baka da yanci ga gidan. Haka ne? To amma da yanzu ya saida maka ya ce na saida maka gida amma a Ga masu haya, ya kira masu haya, kuka yi magana cewa to sauran wata 6, dama ba mu biya sauran wata 6 ba, ku biya shi, sai aka biya ka. Kai kan ya cire hannun shi aka haɗa ka da su duk abin nan, yanzu gida ya zama naka. Don haka hasara ba ka koma mashi ba, duk da cewa wata 6 ba su ƙare ba. Kun gane? Kun gane wannan possession? Har wa yau yanzu misali game da gida. A zamanin a can da abin da ake gano ka samu possession da gida shine a baka makullin gida. Makullai ko? Haka ne? Amma yanzu an saida maka gida, babu wani CFO, babu wata certificate, babu wasu kaza, suna kawai ka abin nan. Ana considering possession haka? Eh? Ku faɗa mana kuna harkokin gidaje. Babu wani agreement, kaga har yanzu wancan gidan yana hannun shi duk da cewa ka biya kuɗi. Kun gane? Don haka a komi al'ada ke determining fa. Irin wannan da shari'a bata zo ta fassara su ƙarara ba. Yanzu aka ce a musulunci ana yanke ma ɓarawo hannu idan ya ɗauki cikin sharuɗa, idan ya ɗauki dukiya a cikin hauzi, a cikin tsari. To wannan tsarin musulunci bai magana akan wannan tsarin ba. An ce kawai a tsare inda yake cikin an tsare dukiyar a secured place. Kun gane? To nan musulunci bai yi identifying ɗin me ake nufi da secured place ba. Al'ada, custom shi zai fassara wannan. Kuma wannan custom ya bambanta, custom ɗin Saudiya ya bambanta da na Najeriya, ya bambanta da na Burkina Faso, ya bambanta da na America. A Saudiya in kana da shago aka yi kiran sallah ko ka ga za ka tashi, ka ɗauko ɗan kare ka aza kara haka ko wani icce ko wata sanda akan kayanka, ma'ana ka tashi mai shagon nan baya nan, ko ka aza wani ko ka ja labule, ma'ana mai shagon nan ya tashi baya nan. A Najeriya idan ka yi haka, me ka yi? Me ka yi? Ganganci. Kun gane? Don haka a Saudiya wanda ya zo bayan ya ga an ja labulen nan ko an sa sanda akan hajat ya ɗauki wani abu wanda ya kai nisabi a yanke mashi hannu, a Saudiya za a yanke mashi hannu. Kun gane? Saboda custom na Saudiya wannan jan labulen nan kawai ya nuna hirzi ne. Amma a Najeriya idan mutum ya yi haka, wani ɓarawo ya zo ya ɗauki wani abu, ba a yanke mashi hannu saboda bai securing ɗin kayan shi ba. Ga al'ada wanda ya yi wannan a Najeriya sakaci ya yi. Ba za a yanke ma ɓarawo hannu ba, mi kawai za a wa ɓarawo a nan? Sai a yi mashi punishment. Ba za a, shi ne tsawatarwa. Kun gane jama'a ko? Nan da Allah a cikin aya ko hadisi muka samu wannan? A'a. A ina muka samu wannan? Urfi. Ga al'ada idan an ce abin nan, to irin waɗannan duka kula da su. To don haka nan shine malam yake magana. Idan urfin mutane ga rijiya, mallaka rijiya a ce ta zama taka sai an ɗaure ta, shine urfinsu, shine custom ɗinsu, shine al'adarsu. To in ka zo baka ɗaure ta baka sani har yanzu har rijiyar nan ba a considering ɗin ka mallake ta cikakken mulki. Kun gane ko? Kawai dai kana da vested interest. Yes, abin da suke cewa vested interest. Kana da vested interest amma fa baka mulke ta ba mulki wanda ya cika. Mun gane wannan? To muna sauran lokaci ko? Okay. To muna iya dakatawa a nan. A Almuhim dai, a yanzu za mu ji saɓanin malamai game da a ina ne ga al'ada ake considering ɗin wurin da rijiyar ka ya kamata a ce ta tsaya. Yanzu kayan rijiya nan kana amfani da ita, wani ina ya kamata ya rijiya, mita nawa ya kamata ya ɗaga maka? In bai ɗaga wannan mitar ba, ya zo ya jaye maka ruwa, shin wa za a rusa rijiyar shi ko ba za a rusa ba dan kai ka fara? Kun gane? Idan a gidanka ka zo ka yi rijiya, wani ya zo daidai da rijiyarka ya yi masai, ya za abin nan, ya za a yi? Insha Allah za mu zo mu ga wannan. Kun gane ko? Dan yayi masai yana iya ya haɗu da rijiyarka ko bai haɗuwa? Wanda suke da experience yana haɗuwa ko? To insha Allah in wani sati Allah ya ja kwanan mu da iko, insha Allah za mu yi bayani wannan. Fatar abin da na faɗa daidai, ya Allah ka ba mu ladashi, ka ba mu kuma ikon aiki da shi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata kuma ka gafarta muna. Ina so in tattauna wani abu wanda ya ɗan faɗo mun a cikin karatu, shine a maganar halin da muke ciki yanzu a wannan ƙasar. Ko mai kuɗi kake ko marashi kuɗi ɗin, duk yanayin da kake, ko ma'aikaci ko da ɗan kasuwa ko mai, ba wanda zai ce bai san halin da ake ciki ba. Na'am.
Dala wannan minti ɗaya.
To ya yi blocking ɗin mutane ko?
Eh, wajen na alwalan nan.
Ok, to wannan ya yi blocking ɗin wasu mai namba Abuja Karshi 04 GS.
Daftarin da mutane
Na'am.
na wajen alwala.
Na'am. A ya sani ko ina ne ai. Mun gane ko? Don haka jama'a, wannan yanayi da ake ciki, duk yadda kake kafi wani. Mu yi tunanin ta hanyar da za mu taimaka ma 'yan uwanmu. Wallahi ana cikin hali na ƙaƙanikai, mutane suna cikin wahala wanda dai mu dai ba mu sani ba, iyayenmu da abin nan ba mu taɓa ganin hali na ƙaƙanika irin halin da aka shiga a wannan yanayi. Kuma shi dama a yanayi idan aka shiga, to su wannan al'umma da suke cikin shi, waɗanda Allah ya ɗaga ma suke cikin ɗan yalwa duk yadda take, su ake zaton su zo su kama hannun waɗanda suke cikin fitina su fitar da su. Su ma idan suka yi haka, sai Allah ya zama sanadiyya ta fitar da su halin da suke ciki. Kada ka ce baka da, kada ka ce ko kai ya kai da kanka. Mu duba wata mata da ta zo gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a gidan ma'aiki babu shi, ta zo da 'ya'yanta wajen Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, take neman taimako. Sayyidatina Aisha ta ce ba komai gidan nan sai dabino, ‘yan ƙwarorin dabino. Wannan matar Sayyidatina Aisha ta ɗauko wannan dabino ta bata, ta raba ma wa'annan ‘ya'yanta ɗin. Ta ɗaga hannu haka, dabinon da ya saura ta kai ga bakinta, su yaran nata har sun canye nasu, suka koma tara mata hannu. Ta koma ta yanka, ta ɓare wannan dabinon ta raba ta ba yaran, ita ta haƙura. Wannan abin ya tada masa Sayyidatina Aisha radiyallahu anha hankali. Da annabi ya zo ta ce mai kaji kaji abin da ya faru. Annabi ya ce wallahi Allah ya fi rahama, ya fi jinƙayi da tausayi akan bayan shi fiye da wannan matar da kiga take tausayin 'ya'yanta. Mahallin shahid a nan babu shi, amma abin da take da shi ta basu. Don haka jama'a, ina haɗa ku da Allah. Halin da muke ciki a wannan ƙasar hali ne na mu koma ma Allah. Kuma koma ma Allah ɗin nan fa ga duk abin da muka mallaka, ba addu'a ba kawai.
Ba sallah ba kawai, ba azumi ba kawai, wallahi sai mun ba da abin da muke da shi. Duk wanda ya tausaya, shi ma Allah ya ɗaga mashi. In kana ganin kana da miliyoyi, ka yi bankwana da talauci, ko kullum kake kashe miliyan 1 a rana har rayuwarka ta ƙare ba za ka zama talaka ba, wallahi kana da sauran buƙata wajen Allah a nan duniya, ba sai an kai gobe kiyama ba. Annabi da ya fika, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa, har yabbar duniya akwai wasu abubuwa da yake son su zama mashi daidai, wallahi ba su zama mashi daidai ba. Wannan to show you that ba wani wanda kake gani duk halin da yake ciki, ko wadata ko mi, wallahi face yana da buƙata tun a nan duniya. Akwai abin da ya shige mashi, akwai buƙatar shi, amma har yanzu ya zama kaka nake yi, ko dai gefen matar shi, ko gefen 'yan uwan shi, ko gefen abokanin shi na mu'amala, na kasuwa ne, na wajen aiki ne, ko na gefen 'ya'yan shi. Dole a hasiban nasu an ya ƙulu amanna wa hum la yuftanun. Kai kana zaton Allah shi baka haka nan? In multibillionaire kake, kana nan baka da buƙata wadda ta shige maka a nan duniya ma, ba gobe lahira ba. Don haka ka taimaki bayan Allah, sai Allah shi kuma ya zama sanadiyya, ko ya sakan ka maka a can, ko nan ya ‘yan maka can ya zama uwa uba. Amma ka zo ka haye miliyoyi, kai daga kai sai ‘ya'yanka sai matanka, bu ka je wannan ƙasar, gobe kana wannan ƙasar, jibi kana wannan ƙasar, ga ‘ya'yan mutane, ga ‘yan uwanka, ‘yan uwanka na jini da ‘yan uwanka na addini, baka taimaka musu ba. Kuma shi arhamur rahimi ne kake zaton shi maka rahama. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin waɗanda suke a doron ƙasa, su ne bayan Allah, mutane da dabbobi, shi kuma wanda yake a sama sai ya tausaya muku. Don haka nike kira da babban murya, kowa ya je tunanin abin da yake iya yi. Tura ta kai bango, wahala ta kai wahala, an shiga yanayi mai kai tunani na alal aƙalla mutum ɗaya biyu wanda za ka taimaka ma, ko da ko rana ɗaya ne ka sa shi farin cikin wannan ranar. Akwai wani bawan Allah da ya zo a cikin hadisi yana aiki na alkhairi. Tun da ya tashi aiki yake yi na alkhairi, amma sai ga shi aikin shi na alkhairi bai iya shigar da shi aljanna ba, duka sauran zunubai sun yi consuming din wannan aikin shi na alkhairi. Da aka zo aka auna aka gani lallai shi ma ya tabbata lallai wuta zai je. Sai aka zo da wani aiki, na takaita muku kissa din, da wani abu a cikin kwalba, sai aka sanya shi akan wannan aikin na alkhairi. Ashe wannan kwalbar da aka zo da ita kamar misa abin nan hawaye ne na wata mata da ta yi hawaye saboda farin ciki na ya fitar da ita wani yanayi, aka zuba ma wannan aikin nashi na alkhairi, sai ga aikin shi na alkhairi ya yi boosting, ya rinja aikin shi na ɓanna. Don haka nike kira, ko babu komi ya kamata a ce mu zama masu kishi. A cikin jihohinmu nan na mu na arewa, kuma ko arewa ɗin nan da ake cewa, kuna da labarin akwai wani ƙaton kafiri yanzu yana nan ya yi rijistan mutanenmu, suna da kati. Kati ake ba su na rijista sunayen abin nan, sunanka da unguwarka da mi da 'ya'yanka. Wannan katin shi ake amfani, mutum zai amfani da shi idan ya je shago, Ya haɗa da masu shago na wannan ƙauyen ko wannan garin. Duk wanda ya je da wannan katin za a ba shi shuga kaza, awo kaza, don ga yawan yaren shi. An yi documenting, an yi customizing ɗin wannan katin. Za a ba shi shuga adadi kaza, shinkafa adadi kaza, mai adadi kaza, duka dai kayan masarufi a ba shi je gidan shi. Ko in weekly basis ne ake yi ko monthly basis, ban sani ba, na manta. A ɗaya daga cikin jihohin wannan ƙasa ɗin, jihohinmu na musulmi, kuma jiha ta musulmi wadda muka yi alfahari da ita da kowace, kuma kafiri ne, kuma musulmi yake taimaka ma. Wannan kafirin, eh? Kace? Ban ji abin da kace ba. Jiha? Ai ba sai na faɗi jihar ba. Eh? Kuna son in gaya muku jihar ne? Me amfanin faɗin jihar? Eh, ku faɗa min. In akwai amfani sai in faɗa muku, har in gaya muku. Kun gane? Almuhim, wannan jihar Sokoto ce. Kuna ji ko? A jihar Sokoto, a unguwar Ƙasarawa. Kuma wanda suka gaya min wannan, akwai 'yan unguwar, sannan kuma akwai malamai, manya-manyan malamai na wannan jihar. Sun zo wani taro satukan da suka gabata, muna tattaunawa kan wannan al'amari. Ta yaya za a yi a fito mashi? Muna jin wannan ko jama'a ko? A Sokoto, unguwar Ƙasarawa, in akwai wanda yake a wannan unguwar ya tabbatar muna ko ya kore muna. Na san akwai 'yan Sokoto nan. Ko ya kore muna wannan magana ko ya abin nan. Ni kuma in buga ma malamin. Ko ya san shi nan. Na'am, bismillah. Tambaya game da wannan? Bari mu gama wannan magana. Muna ji ko? Don haka, sannan wannan kafirin ni na sani CV yake karɓa na 'ya'yan musulmi ya je ya samun musu aiki a nan Abuja. Kuma nan samun aiki a Abuja ɗin ba wai irin wannan aiki wannan wai ordinary abin nan ba, a'a, A class parastatal, first class parastatal ke samu musu aiki. Mu muna nan kwance, sai dai mu manyan mu duk wanda ya samu aiki, ya samu wani mukami ko ya abin nan, sai ya kama busa hanci. Da ya dabatin ɗin wayar shi, bai ɗaukar wayar kowa, ya kama walaƙanci. Kamar babu gobe, kamar bai ɗaukar darasi da ya shiga ofis bai gani cewa irin yadda wasu ke mutane dubu sun yi mukami sun tafi. Kuma gobe wanda ya gaje shi in ya zo shi ma haka zai yi. Wannan shi ne mahi yawan abin da manyan arewa ke yi. Ku yi haƙuri, ba cin mutunci ba ne. Dole mu gaya muku gaskiya. Alal aƙalla ya kama ni na isa in yi magana a wannan issue ɗin, saboda ko babu komai na yi kusan shekara 20 a wannan. Ko babu komai ina aiki da ina mu'amala da ma'aikatan gwamnati. Ko babu komai ni ma ma'aikacin gwamnati ne. Ko babu komai na daɗe a wannan masallacin, yau wajen shekara 12 ina karatu a wannan masallacin. Rayuwar wannan masallacin lokacin na fara, ni ne na fara tafsiri na biyu. Don haka ba wani minista ko wani shugaban parastatal wanda ban gani ba, ba abin nan ba. Ba wani lokaci da ya zo ban mu'amala da gwamnoni ko mu'amala ta karatu ko mu'amala ta kasuwanci ko mu'amala ta siyasa ko wata mu'amala. Don haka ina in the position na in yi wannan maganar. Mayanmu ba su taimakawa mahi yawansu sai 'yan kaɗan. Don shi ne kake gani da yawa idan suka gama muƙami ba su iya zama cikinku. Kun gane? Ba wai don ba su son su ba da kunya da da na sani. Kunya ke hana musu da da na sani. Wallahi da suna yi without fear or favor, Wallahi ba wanda zai ji kunya abin da ya je ya dawo shi dawo shi abin nan. Kuma ban ɗabe kowa ba. Kun gane? Ban ɗabe kowa ba, da kowa nake. Ya rage wani ya ce da shi ake. Ni kan ɗan mace guda ya fi ƙarfin in tsaya in sa shi gaba in magana, billahi lazi. Kun gane? Ɗan mace guda. A'a, amma ni ina magana da kowa. Ba mu tausaya ma junanmu, sai mu canza mu'amala, mu canza abokani, sai mulki ya juye sannan mu zo mu kama da na sani. Don haka da tun daga sama har ƙasa, har kai ma da baka da muƙami, damar da kake da ita ka taimaki yan uwanka. Ana cikin halin ƙaƙani kai. Ya za ka yi ka yi tunani, na baka formula guda ɗaya daga wani kafiri yadda yake yi. Wani kafiri kuma musulmi yake wa, musulmi yake wa. Fatar Allah ya sa mu dace. To ina ganin ya kamata mu dakata. Me tambaye kamalan?
Tahiya ce ta kama mutum.
Ta.
To sai zaman to kai sallar subahin. Da kai sallar subahin sai tafiyan nan kuma sai zaman to kafin a yi sallar azhar kuma ka sauka. Shin kana iya ƙasar ko dai ba za ka yi a
Ban gane ba fa. Tafiya ta kama ka.
Ka yi sallar subahin.
A ina kai sallar subahin? A sama ko a
A'a, ba a san kafin ka hau mota.
Kafin ka hau mota. Lokacin da ka yi sallah asubahin lokacin ta yayi?
Eh, lokacin ta yi ƙwarai.
To.
To sai ka kamo hanya, amma kuma ko da ka sauka misali ƙarfe 12 ka iso Abuja.
Ka iso ina? Eh.
To shin sallar ƙasar ina yana
Da ka iso Abuja, Abuja ɗin a matsayin matafiyi ko a matsayin magidanci? Ka dawo gida ne ko me?
Eh, to na dawo gida kuma cikin iyalai.
Godiya za ka wa Allah sai ka cika sallah. Kai godiya Allah ya kawo ka ya fito daga cikin bala'i. Ka gane ko? Ka dawo lafiya sai ka cika sallah. Eh, mun gane ko? Allah ya sa mu dace. To sai mu dakata a nan. Akwai magana da cikin maganganun da muka yi ban son in je baya da kura. In akwai mai abin nan ƙarin bayani ko inda ke ganin an yi kuskure, bismillah insha Allah. Kun san mun sha faɗa mu nan muke son a yi bayani. Babu? Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.